أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu kallonmu da masu saurarenmu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV, muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, za mu ci gaba da karatunmu da muke kawo maku daga wannan makaranta namu mai albarka, wato Mai Nasara School of Astrology and Numerology. Idan ba za manta ba, a karatunmu da ya gabata mun dan yi bayani akan burjai nari game da hauratayansu idan suka yi aure da ragowan burujai, abin da yake yawan faruwa a cikin auren. Insha Allah, taurarin da za mu ɗauka a yau shine burjin da za mu yi bayani a kansa a yau shine burjin turabi, wato earth sign a turance kenan. A turance ana ce mata earth sign. Insha Allah za mu yi bayani akan burjin nari kuma idan ya afwa, za mu yi bayani akan burjin turabi, wato burjai waɗanda suke turabi. Kamar yadda muka faɗa, yadda nari ya kasance guda uku, su ma guda uku ne. Muna da turabi guda uku, za mu yi bayani a kansa, a kai waɗannan guda uku, auratayyarsu tare da ragowan kawakibai. Idan aka ce an zo zancen aure suka haɗu, yadda alamar yake kasancewa, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Amma kafin nan, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, kare a manta a yi ƙoƙari a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don al'umma annabi da yawa su amfana da wannan shirye-shirye nan masu albarka. Na'am. Idan an ce burjin turabi, turabi kala uku ne. Akwai turabi na farko. Ta yaya kake so ka sani daga cikin wani burji kake amfani da shi daga waɗannan burjai turabi guda uku? Daga wannan turabi guda uku, ta yaya kake so ka san naka a ciki? Turabi na farko shine yake cikin gida na biyu a cikin gidan burjai, ana ce masa tsauru, burjin tsauru. A turanci ana ce masa Taurus. Shi yana farawa abin da ya fara daga watan Afrilu, watan April, 20 ga watan April zuwa 20 ga watan Mayu. Ina fata an gane. Duk wani yaro, ko mace ko namiji, da aka haife shi, abin da ya fara daga 20 ga watan April zuwa 20 ga watan Mai, Mayu, watan Mayu kenan, to yana daga cikin waɗanda suke amfani da wannan burji turabi na farko. Nam shine ake ce masu su ne suke gidan dukiya. Gida na biyu a cikin gidan burjai shine ake ce masa gidan dukiya, house of wealth. Na'am, gidan turabi na biyu shine ake ce masa gidan sumbula. A turanci ana ce masa gidan Virgo. Shine yake zaune a cikin gidan buriji a gida na shida. Shine ake ce masa gidan lafiya, wato house of health, ko a ce masa house of labor, gidan ma'aikata. Ina fata an gane. Su ne shi yana farawa ne abin da ya fara daga 23 ga watan Agusta, wato 23 of August, zuwa 22 ga watan September, wato 22 of September. Duk wanda aka haifa tsakanin wannan lokutan nan, shi yana daga cikin waɗannan burjin, ko mace ko namiji. Ina fata an gane. Gidan turabi na uku shine aka ce masa gidan Jediyu. A turanci ana ce masa Capricorn. Ina fata an gane. Shine aka ce masa the house of honor. Shine yake cikin gida buriji a gida na 10. A cikin gidan buriji shine yake zaune a cikin gidan 10. Shine mafi daukakan gida, madaukakin gida ne, shi yasa aka ce masa house of honor, wato gida mai girma, gidaje wanda aka Wato wanda gida mai girma inda aka bashi girma. Ina fata an gane. Na'am, shi yana farawa ne, abin da ya fara daga 22 ga watan Disamba, wato 22 of December zuwa 19th of January, zuwa 19 ga watan January. Wannan shine burjin wato Jadiyu. Ina fata an gane. Waɗannan su ne turabi guda uku da muke da shi. Na'am, yanzu abin da za mu yi bayani a kansa yanzu shine zamantakewa tsakanin waɗanda suke amfani da burjin turabi idan aka ce wai an zo zamantakewa na aure tare da raguwan burjai. Idan aka ce nari, idan aka ce turabi, kana amfani da ɗaya daga cikin wannan burjin turabi ɗin, aka ce ka aure burjin nari. Ina fata an gane. Idan kana amfani da ɗaya daga cikin waɗannan burjai wanda ɗaya daga cikin waɗannan burjai wanda suke turabin nan, aka ce ka aure nari, wannan shine ake ce disciplinary, domin ɗaya zai dinga tulastawa wani akan dole sai ya yi masa wani abu. Ina fata an gane. Musamman inda aka ce wai kai a matsayinka namiji ka auri mata wacce take nari, a matsayinka namiji kana amfani da burjin turabi kuma ka auri mata wacce take nari, sa ta dinga tulasta ka akan ka yi wani abun da zuciyanka rin kamar bai so ba. Wannan irin waɗannan abubuwa din zai dinga faruwa a cikin wannan aure. Ta dalilin haka ma za amma turabi din da aka ga turabi akwai masu haƙuri a cikin turabi da yawa. Turabi akwai masu haƙuri, sai dai taurin kai shine turabi suke da shi, amma gaskiya turabi suna da haƙuri. Na'am, kuma idan ya kasance in kana amfani da ɗaya daga cikin waɗannan turabin da muka faɗa ɗin nan, kuma aka ce wai ka zo ka haure turabi irin naka, wannan shi ma yana da kyau sosai, amma ana dan samun jinkiri a wajen samun arziki ko dukiya. Sa samu dukiya kuma sa samu arziki, amma ana samun jinkiri, sai an yi haƙuri. Ina fata an gane. Ana samun jinkiri wajen samun dukiya ko arziki masu yawa. Kuma su idan aka ce an taru an aure, za su kasance suna son kuɗi kuma suna son dukiya. Ina fata an gane. Zamantakewa tsakanin turabi kuma da turabi shine wannan. Za su samu alkhairi a rayuwa kuma za su yi arziki, za su samu dukiya, amma ana dan samun jinkiri. Ina fata an gane. Na'am, idan ya kasance kana amfani da birjin turabi ko kina amfani da birjin turabi, aka ce ka zo ka haura wato hawa'i. Hawa'i su ne aka ce masu air sign. Aka ce ka zo ka haure hawa'i, abin da yake faruwa a cikin wannan zamantakewar, rashin samun natsuwa. Ba za su samu natsuwa yadda ya kamata ba. Ina fata an gane. Idan aka ce kana a matsayin kana amfani da birjin turabi ko kina amfani da birjin turabi, kuma ka haura turabi irin naka ko kin aura turabi irin naki, afwa, kana amfani da birjin turabi ko kina amfani da birjin turabi, kuma ka je ka haura hawa'i, wato air sign, ko kin je kin haura hawa'i, wato air sign, irin wannan abun yana faruwa a cikin wannan zamantakewar. Kar a dinga samun abin nan, kar a samu natsuwa, ya kasance ko da yaushe gina je can, mutum ba zai samu natsuwa, ka samu kwanciyar hankali a waje ɗaya, ka samu natsuwa. Irin wannan zai iya faruwa a cikin irin wannan auren. Ina fata an gane. Kuma idan aka ce a matsayinka turabi ko a matsayinki turabi, ka zo ka haura wanda yake water sign, wannan shine ya fi kyau a cikin waɗanda turabi za su iya aura, wato ma'i kenan. Turabi ma'i shine ya fi wa turabi kyau a rayuwarsa, domin wannan zamantakewar zai zo da farin ciki da jin daɗi kuma da samun alkhairi masu tarin yawa kuma ga natsuwa. Ina fata an gane. Wannan zamantakewar shine ya fi kyau sosai. Allah Ubangiji ya samu dace.
Kuma Allah Ubangiji ya zaɓo mana mata ta gari, kuma Allah Ubangiji ya zaɓo mana miji na gari dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine bayanin da zamu yi akan burjin Turabi idan aka zo wajen zamantakewa na aure tare da ragowan burujai. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara insha Allah tabaraka wa ta'ala. Anan zamu dakata. A karatunmu na gaba zamu yi bayani akan burjin ma'i, wato afwa, zamu yi bayani akan burjin hawa'i, wato air sign, insha Allah. Amma kafin mu tafi, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan namu mai albarka, kar a manta a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, kuma a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana like, a yi mana share dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan karatun namu masu albarka. Allah Ubangiji ya ƙara mana fahimta kuma da basira, kuma duk waɗannan abubuwan da muke karantarwa, Allah Ubangiji ya sa ya amfane mu dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasirul haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Salli ala Muhammad ya rabbana sallallahu alaihi wasallam.